Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Sofiya ne zo daga garin su domin an ce mishi Bina tana asibitin Aminu Kano. Inda kuma daga zuwan shi Mujahid ya ko 'yan sanda suka kai su police station, inda ake gana musu azaba da shi da Bina. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Su Saifullahi sun isa lafiya tun misalin ƙarfe 11. Gidan su Aisha ya fara zuwa, suka gaisa da iyayenta tare da yi musu jaje. Sai ya yi musu sallama ya bar Aisha a nan, zuwa dare zai zo ya ɗauke ta su dawo gidan iyayensa. Sai ya wuce gida. Yana isa ya samu falon cike da mutane masu zuwa jaje. Gaisuwa ya mika musu ya wuce ɗakin mamansu. Ba jimawa ta biyo bayan suka zauna a kan kafet ɗin ɗakin. Ya gaishe ta tare da yin jajen abin da ya faru. Ta amsa da cewa ya za mu yi, haka Allah ya tsara. Amma abin ne kamar da makiya a ciki. Nan gaba ɗaya har da abokan babanku su ma sun samu gobarar. Mami, ni ma dai abin ya bani mamaki, a ce lokaci guda kamar haɗin baki. Amma dai bai taɓa lafiyar kowa ba ko? Bai taɓa ba, Allah dai ya shiga cikin lamarin. Ina Aisha da Salim, ko ka baro su can Kaduna? Amin, Salim yana can, mun baro shi saboda makaranta, Aisha kuma tana gidansu, na sauke ta. Zuwa anjima zan je na ɗauko ta. Ina Mustapha da Auta? Mustapha ya fita, Auta kuma tun safe take fama da ciwon kai. Likita ya zo ya duba ta, wai rashin baccin da bata yi ba ne jiya. Amma ya bata magani. Allah ya sauke, bari na duba ta a ɗaki. To ni ma bari na koma wajen baƙi. Sai zuwa anjima, Allah ya kyauta. Haka suka fito, ta wuce falo, shi kuma ya nufi ɗakin Shukura. Saifu ya isa ɗakin ya kwankwasa ƙofar. Shukura tana ji amma ta ƙi yunƙurin buɗewa. Tana tsaye gaban miro sai aske gashin kanta take da almakashi kamar wata zararriya. Hawaye sai gudana yake akan fuskarta tamkar ta samu gushewar hankali. Tsananin ciwon kai take ji wanda bata taba jin irin shi ba. Shi yasa take ganin in ta aske gashin za ta samu sassauci daga azabar da take ji. Shi yasa ta shiga yankewa ba tare da ta sanar da kowa ba. Sai ku jin shiru bata buɗe ba ya sa shi tunanin ko barci take yi, sai kawai yanke shawarar shiga. In ya ganta sai ya wuce ɗakinsa saboda yana matuƙar ƙaunar ‘yan uwansa, musamman Shukura da take autar su. Yana jin ta a ransa sosai. Yana kama handle ɗin ya ji a buɗe tura, yana kutsa kai ciki. Ta juyo a tsorace tana kallon sa, shi ma cike da tsoro haɗe da mamaki yake kallon ta. Cike da tashin hankali ya isa gaban mudubin ya kama hannunta ya ƙwace almakashin yana huci. Shukura, lafiyar ki kuwa? Wane irin abu ne haka zai sa ki aske gashin kanki? Anya kanki ɗaya? Sai ta shiga kuka mai tsanani har da shashsheka ta tsuguna a gun. Duk ga gashin na a ƙasa ya ɓata gurin. Sai ya kamo ta ya kai ta gefen gadonta ya zaunar, sannan ya zauna shi ma ya ci gaba da cewa, Shukura, me yake damun ki ne? Ya Saifu, kaina ne yake min tsananin ciwon, shi yasa na aske kaina ko zai daina min ciwon. Ka ga ban aske duka ba. Ta yi magana cikin kuka da sakanci. Saifu ya ja tsaki, amma gaskiya ba ki kyauta a kanki ba. Shukura, yanzu kan naki kika yi wa aski? Me yasa kin haka? Gashi akin aske kusan duka ma. To ai ni gashin dama ya dame ni tunda ba kitso nake yi ba. Kuma kaga tunda na aske ya rage ciwon, sai kaɗan kaɗan nake ji. Ta kare maganar tana turo baki. To ai shikenan, kin yi wa kanki illa. Wasu na so amma ke kina ki. To sai ki shirya yin azumi 3 dan ya hau kanki. Eh, zan yi insha Allah. To tashi ki tattara wajen ki ƙwace gashin duka ki fitar da shi. Ki zo ki yi wanka ki same ni a sashi na. To ya ina anta Aisha da Salim? Salim yana Kaduna, ita kuma tana gidansa, an jima za mu je mu ɗauko ta. Ai za ki raka ni ko? Eh, za ni daga nan daga ƙawata Amina. Dama na yi kewar Salim sosai, insha Allah idan na samu hutu a gurin aiki zan zo Kaduna na zauna da ku har sai na kare hutuna. Allah ya sa. Maza tashi ki yi abin da na saki. Kuma zan gaya mami shirman da kika yi. Yace yana murmushi tare da miƙewa zai fita. To ai dai kan ya rage min ciwo tunda na aske, kuma ma ai gashi na ne ba na kowa ba ko? Ke dai kika sani. Ya fice yana girgiza kai saboda tsantsar shirmanta. Ta girma amma duk da haka da sauran hankalinta.
Ilan muka yi mata aure ta daina shirman nan, haka yake magana a cikin zuciyar shi. Gidan Alhaji Tahir tunda suka dawo Momi ta kwanta, sai bayan sallar la'asar ta farka. Zuwa lokacin jinin ya rage zuba, sai dai tana fama da matsanancin jiri. Ba ta iya tafiya ita kaɗai sai ta dafa bango. A haka ta lallaba ta shiga banɗaki ta wanka, ta fito ta gyara jikinta, ta zura doguwar riga ta zauna gefen gado. Ta ɗauki wayarta ta kira Salma domin ta kawo mata abinci. Ba bata lokaci sai ga ta ta shigo da tire a hannunta. Ta ajiye a gefen gadon. Ta ce, "Momi, wake na dafa miki da ganyen ogun har da kifi na sa miki, na san zaki ji daɗin ci." "Kai madalla, ai ko kin kyauta, kuma kin ga abincin da ya kamata na ci kenan dan gina jiki. Dama likita ya ce ire-iren su zan riƙa ci. Eh, shi yasa na girka miki. Na ga kina ta barci, shi yasa ban zo ba. Mama ma ta zo, na gaya mata baki da lafiya, ta jima kafin ta tafi, ta ce miki sannu. In Allah ya kai mu za ta dawo." "Allah sarki, na gode. Alhaji ya shigo kuwa?" "A'a, bai dawo ba." Oke, ta ce ta ci gaba da cin abincin, suna yi suna hira har ta kammala. Salma ta kwashe kayan abincin ta dawo ta taimaka mata, suka fita zuwa falo. Da daddare misalin ƙarfe 10 na dare, mama tana zaune a ɗakinta ta rabka tagumi. Aminu yana gefenta, shi ma fuskarsa kunshe da damuwa. "Oni Wasila, ina yaron nan ya je ne? Shiru, babu shi babu labarinsa. Aminu, anya ka dubo shi kuwa?" Ta kare magana tana kallon shi. "Wallahi mama, na duba shi duk inda na san yana zama. Amma ko zama bai same ni ba. Miƙo min hijabi na na shiga na tambayi Buzu mai shayi." Aminu ya ɗauko mata, suka fito tare har zuwa rumfar Buzu. Da mutane sosai a gun dan lokacin cinikinsa kenan. Mama ta sallama suka amsa mata. Buzu ya gaishe ta, ta amsa tana cewa, "Buzu, yau ko kaga Sufiyan?" "Eh mama, tun safe da na gan shi ya muka gaisa ya wuce yana waya, to gaskiya ban sake ganin shi ba." "To Aliyu fa?" "Eh, shi mun haɗu lokacin sallar isha'i a masallaci." "To na gode." Ya ce yauwa, sannan ta juya zuwa gida tana cewa Aminu, "Maza garzaya gidan sa Aliyu ka kira min shi, dan na san da wuya idan bai san inda Safiya ne tafi ba." Aminu ya ce to, ya ruga a guje dan yayi sauri ya dawo, ita kuma ta shiga gida cike da damuwa. Aminu tare da Aliyu suka shiga gidan da sallama, mama ta amsa tana fitowa baranda ta ja kujera ta zauna. Aliyu ya rusuna ya gaishe ta, sannan ya ce, "Mama, gani." "Yauwa Aliyu, na ce ko ka san inda abokinka ya tafi yau?" Gabansa ne ya faɗi cike da dakiya ya ce, "Bai sanar min ba, ya dai kira ni a waya ya ce ko da na neme shi ban gan shi ba yau ya yi nisan kiwo, kada ya ce bai dawo ba. Da ya dawo ai da ba zan kira ka ba. Tun ɗazu nake zuba ido amma shiru bai shigo ba, kuma tun fitar safe da yayi. Ni hankali na ya ƙi kwanciya, ka san halin rayuwar nan ta zama abin tsoro." "Gaskiya ne, bari na kira shi a waya mu ji." "Yauwa, kirawo shi." Nan take Aliyu ya ciro waya daga aljihunsa ya kira nambar Safiyan. Sai dai ya ji cewar wayar tana kashe. Ya sauke wayar jiki a sanyaye. "Mama, wayar ba ta shiga, ina ga akwai matsalar network." Ya ce mata hakan ne don baya so ya ƙara ɗaga mata hankali. "Ka kuma kira dai mu ji ko za a yi sa'a ta shiga." To kawai ya ce ya ci gaba da kiran waya amma still a kashe. Ya kirawo ya kai kusan sau biyar. "Mama, ina ganin inda ya je babu network. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah yana cikin ƙoshin lafiya." "Allah ya sa hakan. Amin, bari na je gida, insha Allah zan ta kira, in har ta shiga zan zo insha Allah gobe sai na sanar miki." "To na gode, ka gaida min da manya. Za su ji," ya ce yana ficewa daga gidan. Haka dai mama ta yi kwanan zaune don tana jingina da bango, haka ta yi ta gyangyaɗi. Sai gab da sallar sai daba kiran sallar farko ta bingire a gun ta kwanta saman ledar ɗakin. Washe gari na wayewa wajen ƙarfe 7 na safe, mama dai yau ko koko ta kasa damawa, tun da ta sallah asuba take zaune akan sallah tana addu'o'i. Jikinta ya gama bata cewa Safiyan baya cikin ƙoshin lafiya, dan bai taɓa yin irin haka ba. Sosai hankalinta ya tashi, sai dai ta fawwala wa Allah ta dage wajen yi mishi addu'a akan duk halin da yake ciki Allah ya bayyana shi. Tana zaune ta ji sallama Aliyu, da sauri ta miƙe ta fito waje. Sai gaisa ya ɗora da cewa, "Mama, ko Safiyan ya shigo cikin daren ne?" "Ina ya shigo kuwa, kai zan tambaya ko wayarsa ta shiga?" Ai kuwa har yanzu dai cewa ake yi babu network. Nan da na hawaye ya kawo a idon mama, duk dauriyarta sai ta kasa daurewa. Cikin rawar murya ta ce, "Aliyu, idan kana yi wa Allah ka faɗa min gaskiya inda Safiyan ya je. Na tabbatar ya faɗa maka, na a tsakaninku akwai kyakkyawar shakuwa.
Dole zai gaya maka abin da ni baya sanar mini. Ba zan taɓa yarda da cewar bai faɗa maka inda ya je ba. Aliyu ne ya sauke numfashi, ta gama ɗaure shi, amma sai ya dake ya ce, "Mama, da na sani ai da tun jiya zan faɗa miki kuma." Mama ta ɗaga mishi hannu, "Ka yi min shiru Aliyu, ba na son ƙarya, dan ba zan taɓa yarda da zancen ka ba, kawai ka gaya min." Aliyu sosa ƙeya ya shiga yi, ya san mama ta fi shi gaskiya, amma yana tsoron faɗa mata don kar ya ɓaro wa Safiyan aiki. Ya san mama sarai ba ta wasa akan 'ya'yanta. Ka yi shiru, ina sauraron ka, kai mun magana. Ta kashe masa tunani. Aliyu sun koyar da kai ƙasa yayi cikin sanyin murya ya ce, "Ya kira ni a waya lokacin da zai tafi, ya ce min an kira shi a waya wai Mubina ta yi hatsari. An kira nambobin mutane amma nashi ne kaɗai ya shiga. Shi ne ya tafi idan sun buƙaci da ya je da gaggawa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wace Mubina kake magana? Yarinyar da take wancan gidan mai yawo da niƙab? Na shiga uku ne Wasila, shikenan. Ta yi nasara ta sace Safiyan. Allah ya isa tsakanina da wannan yarinya tsinanniya. Ta ƙare maganar tana kuka. Mama, ki kwantar da hankalinki, wallahi ba abin da kike zargi ba ne ya faru. Yi mun shiru, kuma maza ka je ka faɗa wa 'yan sanda su soma yi min cikiyar Safiyan, dan na san zuwa yanzu sai Allah. Aliyu ya kasa cewa komai, haka ya fice daga gidan hankalinsa a tashe. Bai san ina zai je neman Safiyan ba, amma zuciyarsa ta gama karaya, sai yanzu yake da na sanin mara mishi baya da ya akan wannan tafiyar. Yana tsoron in wani abu ya same shi to lalle shi ma yana da hannu a ciki. A ƙofar gidan ya zauna yana tunanin ta ina zai fara. Wasa-wasa har zuwa yamma babu alamun Safiyan. Kankace me zance ya baɗe cikin unguwa, sai shiga ake ana yi wa mama jaje. Gaba ɗaya ta fice hayyacinta, kuka take yi har yanzu. Bangaren Aliyu kuwa a ɗaki ya kulle kansa ya shiga sallar nafila. Da ya gaji ya zauna ya koma jan carbi yana roƙon Allah ya bayyana Safiyan. Gidan Alhaji Maina, da misalin ƙarfe 2 dare aka kira wayar Alhaji Maina, suna kwance da Anta Amarya a ɗakinta da ke sama. Cikin bacci ya farka ya ɗauka ya kara a kunne, sai da ya duba Anta Amarya ya tabbatar da tana bacci kafin ya yi magana a hankali. Yana cewa, "Barka da wannan lokaci. Yawwa, akan batun Mujahid na ce maka ka gaggauta dakatar da shi akan binciken wannan yarinya. Dan ya ɗaga maganar sosai. Ka yi haƙuri, na manta ne ban tsawatar ba, abubuwa sun cunkushe mu. To amma an yi sallami yarinyar, ya za mu yi da ita? Ku kashe ta kawai, dan koda ta bar garin nan za ta dawo nan gaba. Amma malam, me zai hana ka yi mana aiki a kanta? Ka batar da ita kawai. Da zai yiwu da tun wancan lokacin na yi. Don haka ku za ku hallaka ta don maganar ta mutu gaba ɗaya. Zan aika yara na a station ɗin, tana fitowa su bi ta su sace ta, sai dai kawai a gagawarta. Da ya fi muku. Ita kashe wayar. Alhaji Maina ya sauke numfashi yana goge gumin da ya karyo masa. Anta Amarya ta gama mugun tsorata da zancensa, dan tun da ya fara wayar ta ji komai, domin tun miƙewarsa ta farka sai ta yi kamar tana bacci. Fitsari ne ya matse mata mara sosai amma ta kasa yin motsi balle ta tashi. Tunaninta ya gama bata cewa wayar da ya yi akan Bina ake magana. Anta Amarya ta shiga tsananin damuwa da ruɗani. Ta rasa wani irin tunani za ta fara yi. Tana da tarin tambayoyi amma ba ta da mai bata amsa. Ko da Alhaji ya ya kwanta tana jin sa bacci ya sake ɗaukarsa, tana jin saukan numfashinsa, hakan ne ya bata damar tashi zaune. A hankali ta miƙe ta shiga toilet ta yi fitsari sannan ta dawo ta kwanta. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe bayan mutanen gidan sun kammala karyawa suka tattara suka koma falo saboda Alhaji ya ce zai yi magana da su. Ya kai dubansa ga Mujahid wanda yake sanye cikin bulo ɗin riga da bakin wando. Da alama ya gama shiryawa fita aiki kawai zai yi. Kai Mujahid, ya zancen yarinyar nan da ka kai station ɗinku? Tana nan a hannunmu har yanzu bata ba da wani bayani ba. Ina ga nan da wasu kwanaki zan miƙa ta kotu, sannan za mu yi bincike akan wanda suka yi silar kawo ta gidan nan. Anya, ni ina ganin ba za a yi haka ba, ka sake ta kawai ta tafi tunda mu mun yarda da kaddara. Duk kuma mai son ganin bayan mu Allah ba zai bashi dama ba. Ko ya kika ce Hajiya? Yayin maganar yana duban Ummi. Haka ne Alhaji, amma da ka bashi yayi aikin sa. Dan amfanin naka kenan a wajen. Ni kam na fi amincewa da a rufe maganar, insha Allah asarar da muka yi za ta dawo. Amma baba, ina ganin yin hakan kamar an ƙara mata wani ƙarfi ne wanda nan gaba za ta iya sake yin wani abun.
Mujahid, umarni na baka ka sake ta ta tafi, ba wai neman shawarar ka nake ba. Me duniyar da har za mu tsaya muna zafafa abu? Shikenan, insha Allah zan yi yanda ka ce. Yauwa, sannan batun Hajiya Kausar shi ma ka share, tunda ita aiki ta ɗauke ta, bata san cewar da wani nufi ta shigo gidan nan ba. Tsawon zaman da ne da Kausar ban taɓa kama ta da wani laifi mai muni ba. Kun san dai halinta. Ya maganar yana kallon ta. Anta Amarya ta yi murmushin yaƙi. Ita kaɗai ta san halin da take ciki na ruɗani. Ummi ce ta jagontun tsaki. Ai ita dama ba ta laifi a gunka, ya sani ma ko ita ce ta saka yarinyar ta yi abin da ta yi. Babu ruwanta, ganin dama na ne na ce a sake ta, kuma ai na isa da gidana. Na isa na yanke hukunci ne. Ba na son irin waɗannan maganganun, ba ita ta ce na saki yarinyar ba. To ai shikenan, Allah ya kyauta, cewar Ummi tana kawar da kai gefe. Na Alhaji ya miƙe tare da yi musu sallama akan shi ya fita kasuwa. Anta Amarya ta bi bayan sa don yi mishi rakiya kamar yadda ta saba yi kullum. Suna fita Mujahid ya miƙe jiki a sanyaye. Ummi ce ta kalle cikin kulawa. Sai dai ka yi haƙuri da halin babanku tunda ya riga ya yanke hukunci. Ai wallahi wani lokacin lamarin baba sai a hankali, cewar Amina, ita ma ta miƙe cike da jin haushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.